To mai sauraro, barkanka da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Mai sauraro, yau ma ɗauke muke da sharhin fim ɗin nan na Izzar So kashi na 118. Don mai sauraro, yanzu haka shirin fim ɗin Izzar So ya ɗauko wani sauyi wanda a baya ba a yi shi ba, domin mutane da yawa suna tunanin cewa da wuri za a bayyana Umar Hashim a matsayin ɗan mai girma Matawalle, to amma yanzu ba a bayyana shi ba. Domin yanzu haka asirin mutane da yawa ya fara tonuwa a masana'antar mai girma Matawalle, inda yanzu haka an kama Jibril, domin kuwa yana hannun 'yan masu garkuwa da mutane. Domin yanzu haka yana can yana shan matuƙar wahala wacce yake nadama akan abubuwan da ya aikata, domin da ya san wannan abin zai faru da shi ba zai taɓa aikata waɗannan abubuwa a rayuwarsa ba. Kuma shi ma can ɓangaren ɗan mai girma Matawalle wanda aka kawo na ƙarya, wato Kwam Aliyu, shi ma asirinsa ya fara tonuwa akan abubuwan da ya fara aikatawa. Kafin mu ci gaba da kawo maka wannan sharhi, muna roƙonka idan wannan ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, kada ka manta ka yi mana comment a tsakiyar a ƙasan bidiyon nan namu domin mu ji ra'ayinka akan wannan sharhi namu wanda muka yi muku a yau ɗin nan. Domin mai sauraro, yanzu haka a tunaninka mai girma Matawalle zai saki Hajiya Sara ko kuma ba zai sake ta ba? Sannan kuma asirin Aliyu na ƙarya zai tonu ko kuma ba zai tonu ba? Sannan kuma mai girma Matawalle zai mayar da tsohuwar matarsa ko kuma ba zai mayar da ita ba? Sannan kuma shin da gaske za a bayyana Lawan Ahmad, wato Umar Hashim, a matsayin ɗan mai girma Matawalle? Kai dai mai sauraro, kada ka manta ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka wacce za ta dinga kawo muku shirye-shirye. Mun gode da ziyartar wannan tasha.